Wannan al'amari ya same mu ne cikin dare kamar ƙarfe 3:05 muka ji labarin cewa ana gobara kasuwar Kara. Muka fito muka zo, kuma ko da muka zo wannan wurin mun cimma komai ya riga ya ƙone. Kuma ba mu iya cewa menene musabbabinta daga sakamakon da muka samu ci da muka yi amfani da shi. Da haka Allah Ubangiji shi mai da mana da alkhairi, sa abin ga ya zama mana taki a ranar lahira tun duniya, kuma Allah shi tabbatar mana da alkhairi a kansa.
To asara da ta ɗimbin dukiya ta biliyoyin kuɗi da an kai, saboda haka gaskiya babu cikakken ƙididdiga yanzu a adadin abin da an kai asara. Illa dai an yi hasara ta biliyoyin kuɗi, Allah ya sani. To insha Allah suna ta sama 500 zuwa 700. Saboda haka so kusan kashi uku, to insha Allah kashi guda Allah ya kawo mana jarabawa. Saboda haka sai dai muna wa Allah godiya. Gudunmuwar da 'yan kwana-kwana sun ka ba zuwa ta kai a yaba ma gwamnati, kuma muna wa Allah godiya. Domin can shekarun baya da sun ka gabata, Allah ya sani, muna gani duk jarabawa da ta samu ta wuta, sai kaga in mota guda ta zo, to abin sai kaga sai wuri ya gama ƙoniya gaba ɗaya sannan kaga wani ya zo.